Isa.
Na'am baba.
Na saurayin da kika ce kina so. Na baki dama ta ƙarshe, abin da nake gudu ya faru. Idan har baki kawo shi an yi maganar auren ki ba nan da ɗan kwanakin nan, to wallahi zaki auri sarkin noma wanda matar shi ta mutu da yara 9. Kuma na tabbata kin san labarin haka.
Baba.
Kin san ma'anar rashin kare hujjar kai akan haka. Saboda haka kiran shi saurayin da ya fito mutanen gari su shaida shine kaɗai abin da zai baki hanyar kuɓuta, wato mafita.
Ina yaron yake? Bakin ce ya zo ba?
Ban gan shi ba.
Kamar yaya kuma? Oga, ka dawo?
Na dawo.
San da zuwa.
Nafisa fa?
Barin ki haka. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Kina ciki?
Eh, ina ciki.
To, taso.
Na'am mama.
Mahaifinki ke son ganin ki.
Menene kuma mama?
Ai mahaifinki yana da dama ya ga shi ko?
Oh, Allah ga magare ka.
Ga ta nan zuwa.
Kin dai gaya mata ta yi sauri saboda magana ne mai muhimmanci.
A'a, na dai ce dai ta taho. To ga ta nan ma.
Nafisa.
Na'am baba.
Na baki dama su uku ko?
Baba.
Na baki dama su uku, abinda ban taɓa yi ba. Ba na son na aikata laifi a rayuwanki bisa kuskure. Don haka.
Don haka baba.
Don haka bara ki gani. Wannan sadaki ne da kuma kuɗin gaisuwa da sa rana. Na karɓe shi ne a hannun sarkin noma. Nan da kwana 7 za ki zama amarya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Wannan wani irin mummunan labari ne haka. Kai, ina. Mama?
Na?
Ina baba?
Bai shigo ba. Neman me kike masa, Nafisa? Kin ga yaron ne?
Eh, yanzu dai zan je inda muka yi waya za mu haɗu da shi.
To wayar tasu ta shiga?
Eh, ya ce mu haɗu da shi a inda muka yi waya za mu haɗu da shi.
To, Nafisa, kin ga dai dama yanzu ta uku kenan da babanki ya bayar, kuma kin san shi baya bada dama, amma saboda ke ya ɗauki dama har sau uku ya baki.
Insha Allah komai zai tafi yanda ake so.
To Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri, sai kin dawo.
Wallahi yunwa nake ji, gashi ina suna cikin jakan da duk sa. Ga wani ruwa nan, wallahi shi zan sha, ba zan yadda mutu ba.
Kai!
Matsayin uba ya zarta a dingamar haka. Duka abin da kai za a yi ma ƙara tara. Duka abin da ruhi ya ji jiki yake faɗi. Bin iyaye shi ne ribarka. Kar ka yarda ka mance asalinka. Bin iyaye shi ne tasirinka. Yadda kai ake ma rayuwa bi ta sannu.
Don Allah Sayyid ka zo, kai ne kaɗai mahaɗin farin cikinmu. Ka zo, ina son ganinka. Ka zo ka warware mana wannan matsalar. Kada mu rasa juna. Ina nan ina jiranka. Na tabbata duk inda kake kana jin saƙona a cikin zuciya. Yunwa nake ji, amma ba zan damu ba akan son da nake maka ne Sayyid. Domin haka ba abin da zai dame ni. Baka ce min komai ba.
Ki haƙuri.
Ba na son wannan kalmar taka ta haƙuri. Me yake faruwa ne ne?
Idan na faɗa miki asalin abin da yake faruwa za ki tsane ni. Idan na faɗa miki tashin hankalin da nake ciki zai sa ki shiga cikin damuwa da fargaba. Ni kuma wannan shine abin da nake jin tsoro a duniya.
Kana so in fara lissafin kalamanka duk daɗin baki ne? Kana so in fara lissafe-lissafen wa'inda ba su san waye kai a wurina ba?
Ba na fatan wannan rana.
Gashi kana ta kusanto min da ita, gashi kana ta roƙon zuciyata ta amince da hakan, gashi kana koya min damuwar da ban san irinta ba a fargaba.
Dan Allah ki haƙuri.
Yaushe zan iya farin ciki? Kana bani haƙuri. Ka san me kalmar haƙuri take nufi kuwa? Cuta ce fa. Dube ka, dube yadda ka rame. Yunwa kake ji ko?
Wallahi Nafisa, tun jiya ban ci abinci ba.
Ka cuce ni da ka cutar da kanka haka, me yasa?
Duk ban san me zan ce miki ba, Nafisa.
Ina zuwa. Ga wannan ka sha kafin a gama abinci.
Okay.
Na sanar da baba cewa ga kanan a waje, ya ce in ya gama kintsawa zai fito. Lafiya? Menene kuma?
Ina farin ciki ne yau zan yi tozali da mahaifina.
Idan baka ga mahaifina a yanzu ba, shikenan na daina maka uzuri kuma ka kashe ni domin baya ba da dama sau uku.
Sai ki ce masa na shirya ganin surukaina.
A gajiya nake kuma ga yunwa, amma wannan kalmar taka har ta sa na ɗan ji daɗi.
Ki sauri masoyiyata.
Ikon Allah. Wannan shiri kamar zaka je ka ga ɗan gwamna haka? Ofisa.
Kika sani ko ɗan gwamnan ne? Ai gwanda na gyara ko?
Haka ne.
Yawa.
Baba, wannan shirin kuma fa?
Ina shirin ne yadda zan ga mijinki. Haka ke son ce ko?
To ki je ki ce ya shigo mana, Nafisa.
To.
Yaran yanzu.
Wallahi.
Kana gani fa, ofisa.
Sayyid! Sayyid!
Kin zamo tamkar iskar da nake shaƙa, wacce ba ta fita sai tare da yabo, ƙauna, tare da tsantsar tunaninki.
Wallahi nake gaya maka, ta yi asalin folawa.
Allah!
Wallahi tallahi.
Mugu, ka lallaba ne ka zo ka aure ni ka je ka kashe ni da talauci? To wallahi tallahi bari in ga maka ka ji, ba malamin YouTube ba. Allah ya sa malamin Google ne kai.
Dan YouTube.
Yanzu me abin yi?
Abin yi kawai ya je ya nemi sana'an yi ko kuma ki raba da shi kawai. Dan gaskiya ba wani alkhairi a tare da shi YouTube.
Na yi alƙawarin zan gaya miki.
Zan maka duk abin da kake so.
Hawayen zuciya, hawayen zuciya.
Allah ya nuna min ranar da zaki shigo cikin gidana a matsayin matata.
Da rayuwarsa da mutuwarsa ba shi ba ne a gabana.
Dakatar Allah!
Baba, idan mama ta ci canza halinta ka karo aure.
Eh? Ah! Iyayen wanka.
Tabbas manzon Allah ya yi gaskiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gimbiya ko kuma na kira ki da zinariya. Na zo daga kwambara.
Na bar gida ne dalilin soyayya. Ha zama da zargi ta yani zan iya.
Me yasa ka buƙata mu ƙara haɗuwa a bayan gari?
Akwai abubuwan da nake so in sanar miki ne da ban gaya miki ba.
To mu ne yan iskan ƙauyenmu, mu ke da ƙauyenmu. Ka shigo daga birni ka zo kana ta 'yan matan ƙauyenmu ƙarya, ba ka da ko sisi.
Rayuwa da ke ni shi na zaɓa a ƙauyenmu, ƙauyenmu.
Allah wallahi da an bincika an ga giya, shan giya halal ne. Da ina jin daro daro zan sa a kawo wannan fadan nawa. Wallahi mu tasha mu yi marisa.
Dakata.
Ya kamata ki min magana ta yaren da zan fahimta. Ban gane wannan yaren naki.
Ina ja maka kunne.
Ka fita daga sabgan yarinyar nan.
Kana kama shi ka makure shi ka shaƙe mai wuya. Duk abin da ya ce a mayar.
Ka dai shiga kawai, in ka samu sai mu raba, zan dai maka gadi.
Ye? Haka ce. To wallahi in dai zaka tsaya a nan na shiga na ballo, wallahi ba zan baka komai ba.
Ba na jin tsoro ko da zan mace a soyayya. Rayuwa da ke ni shi na zaɓa a ƙauyenmu.